Fa turkashi mai sauraro, ka biyo mu a sannu hankali daki-daki, dalla-dalla, domin a yau muna ɗauke da babban malami Sheikh Bello Yabo daga jihar Sokoto, inda yake wani bayani dangane da wata ƙissa kuma hadisi daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan haƙƙin mace akan mijinta. Haƙiƙa da kowa zai saurari wannan al'amari zai ji tabbas cewar akwai gagarumin haƙƙi akan mata da ya kamata su dinga saukewa mazajensu. Ina ma a ce mata za su saurari wannan ƙissar, da sun dawo da karakiyar wannan sharholiyar duniyar da sunan auratayya. Mai sauraro, ka gyara zama, ko kuma mu ce ki gyara zama domin sauraron wannan ƙissa daga bakin shehin malami Sheikh Bello Yabo. Allah Ubangiji ya tadar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. A yi sauraro lafiya.
Ala Abu Sa'id al-Khudri ya ce, a tarajulun bibnatihi, wani mutum ya zo da ƴarsa ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah. Ya jawo ƴarsa ya zo da ita wurin manzon Allah. Faqala, sai mutumin ya ce, innabnati hadi ya Rasulullah, wannan ƴar tawa abbat anta tazawwaj, ta ƙi aure. Nayi da ita ya aure ta ƙi. To aka yi mata magana ko tana jin maganar ta. Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata, ati'i a baki da ga ubanki mana. Banki da sun ki aure, ki je ki samu wani ki aure shi. Faƙala, sai ta ce, wallazi ba asaka bil haqq, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya shine Allah. La atazawwaju, ba zan yi aure ba, hatta tukhbirani, sai ka bani labari ma haqqu zawji ala zawji, me ya haƙƙin miji akan matarsa. To kun ji abin da ya hana mata aure. Ashe ba da gangan ba, ta samu labarin cewa miji yana da haƙƙi akan matarsa. To ita ba san waɗannan haƙuƙuka ba. Don haka ba za ta yi aure ba sai ta san da haƙuƙukan ta jiya, shin tana iya ɗaukar su ko ba ta iyawa? In ba ta iya ɗauka, da ya zama ta ƙiyan aure don kai ya zanta mutu da haƙƙin mijin. Tana da magana ko ba ta da? Tana da magana. Sai ta ce, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba zan yi aure ba hatta tukhbirin, sai ka bani labari ma haƙƙo zauji ala, an ce dama wannan shi ya hana mata yin aure. Sai ka bani labarin me ya haƙƙin miji akan matarsa. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku saurara, musamman ya ku mata. Manzon Allah ya ce, haqqu zawji ala zawjati, ya haƙƙin miji akan matarsa, law kanat bihi qarhatun, da a ce ƙurji. Kun san ƙurji? Me ƙurji? Gyambo. Da ƙurji da gyambo guda ne ko suna da bambanci? Duk guda ne ko? Law kanat bihi qaratun, da a ce yana da gyambo ga jikinsa. Kun san gyambo, ƙurji babba, madalla. Da a ce mijin yana da ƙurji, falahasat ha, sai ta zo saboda soyayya da biyayya da kyautatawa, ta sa harshen ta duk ta lashe ƙurjin nan. Ba ta wanke mai ba, ta sa harshen ta duk ta lashe mai ƙurjin. Yace haqqu zawji ala zawjati, haƙƙin miji akan matarsa, law kanat bihi qaratun, da a ce yana da ƙurji ko gyambo, falahasat ha, ta zo ta sa harshen ta, da me ake lasa? Da harshe. Ta zo ba wai ta wanke mai ƙurjin ta sa mai magani ba, a'a, saboda so ta nuna mai tsabatanin soyayya, tsabatanin kyautatawa, tsabatanin biyayya, ta sa harshenta na bakinta ta lashe duk gyambon nan. Falahasata, ta lashe gyambon. A winta tara man khara, ko da a ce hancinsa guda biyu, me jami'in hanci? Hantuna. Da a ce hantunansa guda biyu, kaga kowane ɗan adam yana da hanci biyu ai ko? Kusahen hanci. To da a ce kusahen hantunansa shi miji guda biyu, sadidan, ruwan kurji, ruwan kurji sun kasu kashi biyu. Akwai masu fitowa surke da jini, sannan akwai in kurjin ya zama gyambo, ina wasu ruwa masu kitin-kitin, masu kauri, masu mugun wari, to su ne sadid. Waɗannan ruwan kurji masu kauri masu wari su ne sadid. Su kuma ruwan kurji waɗanda ke fita da jini su ne menene?
To ya ce a winta tara man khara, ko da a ce hantunansa biyu yana zuba sadidan da ruwan kurji masu kauri masu wari, audaman ko jini, da a ce jini na zuba ga hancinsa ko ruwan kurji na zuba ga hancinsa. Thumma ibtala'athu, sannan ta zo ta lashe ta haɗiye ruwan kurjin nan ko jinin nan, ma addat haqqahu, bata bayar da haƙƙinsa ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da mun fahimci wannan hadisin. Saboda da'ar da an kace mace ta wa mijinta da kyautatawa da nuna mai soyayya, da a ce yana da gyambo ko ruwan kurji suna fita ga hancinsa ko jina, ta zo ta sa hancin duk ta lashe mai shi, wannan duk har yanzu ta kai ƙarshe da kyautatawa. Subhanallahi. Da wata ko ta ɗebo ma ruwa ka wankin ba ta iya yi, ta tashi da haka. Qalat, sai wannan yariyar tana jin haka ta ce wallazi ba ataka bil haqqi, ina rantsa da wanda ya aiko ka da gaskiya, la atazawwaju abada, har abada ba zai aure ba. Tana gudun ta takaita gaba da haƙƙin mijinta, gaba da haƙƙinsa. Ka gani, wallahi in dai haka ne, wallahi ba Allah ba zai aure ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, to annabi ya musanta mata ko ya yi mata fada, sai annabi ya ce la tunkihuhunna, kada ku aurar da su illa bi iznihinna, sai da izinin su. Haka in ta yi tsaye ta karbu da ita. Matukan mace ko namiji yana iya kare kai ne daga zina, shikenan ai aure yana iya zama bai aure ba. Magabata da yawa waɗanda har sun ka mutu ba su yi aure ba. Ina fatar kun fahimta. In dai ana, amma wanda bai iya kare kansa, to aure ya zama wajibi gare shi. Da ka je ka faɗa ma haram, ka yi alfasha, gara ka je ka yi aure. In ya so haƙoƙonka a roƙi juna gafara. To shi ne sai annabi ya ce la tunkihu hunna, kada ku aurar da su, ba la tankihu, la tunkihu hunna, kada ku aurar da su ku iyaye, illa bi idnihinna, sai da izinin. In ta tsaye ta ce ba ta ƙyale ta. Kun ji wannan? Sai ya ce rawahul Bazzar, Imam al-Bazzar ya rawaito wannan hadisin bi isnadin jayyid, da isnadi mai kyau. Warwatu thiqatun mashhurun, marwayata hadisin amintattu ne kuma mashhurai. Wa Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibban shi ma ya rawaito fi sahih cikin littafinsa. Wannan hadisi kuma alhamdulillah hadisi ne hasanun sahih, hadisi ne ingantacce, ya tabbata. To me yake karantarwa? Yana nuna mana irin girman haƙƙin miji akan matarsa. Da a ce mijin kina da gyambo ga ƙafa gudan ƙato, ba ki ɗebo mai ruwa ki wanke mai ki sa mai magani ba, a'a ki sa halshen ki ki lashe gyambon nan duka. Ko da a ce ruwan ƙurji na fitowa ga hantunan mijinki, ko kuma jini na fitowa ga kissa bakin ki duk ki tsoce abin nan ki haɗiye, wannan har yau dai baki kai ƙarshe ga kyautata ba. Bari in bari akan kada wasu ya amai. Amma kun ga hadisi ne sahihi, maganar manzon Allah ce kuma ta tabbata da gare shi, Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Jama'a, akwai haƙƙin miji akan mace ƙarami ne, to shine kuma ta kallo ta yi tsuki wanda adda wannan haƙƙi, ta kallace shi uku saura kwata, wai ba bakin komai yake ba gare ta, tunda yana wasa da ita. Rashin hankali ne. Mijinta baya da girma, ya yi mata magana har da gamawa da rantsuwa, amma ta saba. Wallahi kake kaza da ta yi. Mai albarka irin wannan mace. Ta ki abu kaza ta ƙi. To in can daura ana yi cikin rashin sani, yanzu kun ji girman haƙƙin mazan ku akan ku. To Allah ya kyauta.
To Allahumma amin ya rabbul alamina, Allah Ubangiji ya sa za mu faɗaku kuma za mu amfana, musamman ma mata, duba ga irin halayya da suke aiwatarwa da sunan auratayya da kuma biyayya ga mazajensu. Hakika dukkan macen da za ta saurari wannan kissa daga bakin shehin malami Sheikh Bello Yabo, to dole ya kamata ta kuka da kanta, ta gane cewar babu wani haƙƙi da take saukewa akan mijinta sai dai iya ƙoƙari kawai da take yi. Ƙoƙarin ma an ka kwatanta shi da wannan hadisi ba za ka kira shi da ƙoƙari ba, sai dai fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duba ga irin halin da ake ciki na auratayyar mazaje ko kuma mu ce ƙasar Hausa, haƙiƙa al'amarin dai ya yi nisa baya jin kira. Sai ka ga mace da miji ya umarce ta amma ta tsaya tana masa ƙunƙuni ko kuma ta ce ma ba za ta yi ba.
Haƙiƙa wannan al'amari muna gani kuma muna ji, muna jin labarin sosai da sosai. Hakan yana faruwa a cikin auratayyar al'ummarmu. To Allah ya kiyaye mu ya kawo mana sauƙi. Duba ga wannan kisa da shehin malami Sheikh Bello Yabo ya karanto, kuma hadisi ne ingantacce, babu wani ɗosani na tawaya a cikin wannan hadisi. To ya kamata dukkan mace da ta saurara ko kuma namiji da ya saurara ya tsaya ya aiki da shi bisa karantarwa, kamar yadda zai haskaka wa mace ga yanda aka ce a hadisi. Shi sa ma aka umarce mu da ɗaukan mace wacce ta san addini da kuma ɗabi'u na gari, wacce in ka kawo mata wani hadisin ba za ta ƙaryata ba ko kuma ta ce Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. To haƙiƙa wannan al'amari dai na wannan hadisi, in kuka tsaya kuka duba na tsanaki, haƙiƙa ya kamata a ce mata sun san hakkin mazajensu. Domin kana ji kana gani dai baiwar Allah nan ta ce ita ba za ta yi aure ba sai an tabbatar mata da meye hakkin miji a kanta, ba don komai ba sai don ta san meye hakkin. To kaɗan daga cikin abin da aka ce kenan a cikin wannan hadisi. Kwatankwacin koda a ce miji zai kasance da gyambo a cikin ƙafarsa ko kuma a hancinsa, za ta sa baki ta tsotse wannan gyambon, ba ta biya hakkin mijinta ba. To fa, ka ji wani babban al'amari ba, ba ma wai dafa abinci ba ko kawo ruwa ko kuma wani abu makamancin haka. Magana ake ta wani abu na gyambo wanda a lafiyayyen hankali za ka ga uwa ƙazanta ce, amma aka yi mata misali da irin wannan saboda al'amarin mahimmancin miji da kuma hakkin miji ya ƙara fitowa fili ga mata. To haƙiƙa dai a wannan al'amari babu abin da za mu ce sai dai mu fatan Allah Ubangiji ya ba mu mataye na gari wanda za su bibiye mu su gyara al'amuransu tsakaninmu da su, ya zamana a ce babu cuta babu cutarwa tsakanin mazan da kuma matan. Domin haƙiƙa sauke hakki yana ƙaranci a cikin wannan rayuwa tamu. Allah ka ba mu ikon sauke hakkin matayenmu, haka mazajen su ma aka matayen su ma Allah ka ba su ikon sauke hakkin mazajensu. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausar mu TV. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma ra'ayinka dangane da wannan kisa da shehin malami Sheikh Bello Yabo ya karanto mana. Allah ya ba mu ikon kula da aiki da kuma lura. Bisalam, a huta lafiya.